Maudu'in khutban mu a yau, 13 ga watan Rajab 1442, wace ta yi daidai da 26 ga watan Fabrairun shekara ta 2021, a wannan masallaci na Jami'u Abi Ubaida ibn al-Jarrah, babban masallacin Juma'a da ke kan titin Bypass Nnamdi Azikiwe, wadda ke cikin ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu a cikin jihar Kaduna, Najeriya, asali na Masoniya. Ya ku ‘yan uwa musulmi, Masoniya wata ƙungiya ce daga cikin ƙungiyar Yahudawa, wacce yake zan iya cewa ita ce ta haifi Sahayoniya, ita ce ta haifi Ilmaniya. Ƙungiyoyi ne, tunaninsu ɗaya, alƙiblarsu guda, ba su da wani tunani illa ya za a yi a gurɓata duniya, musamman ma abin da ya shafi al'ummar musulmi. Tsoro na kama ni idan na kalli halin da al'ummar musulmi suke a yau, musamman matasanmu da 'yan mata, nakan fashe da kuka in yi kuka, da zan iya kukan jini da na yi saboda takaicin abin da nake gani cikin al'ummar musulmi a yau. Yaƙi ya ci mu, abin da ya rage kawai kaɗan ne, mu kuma mun kasa farga, mun kasa sani mu tsaya mu daidaita, mun kasa sa hankali mu gane abin da ya kamata. Daga cikinmu a yau, kana iya samun ɗan tasha ka samu ɗan kashin kasuwa, amma in ka tsare shi game da addini ko Fatiha ba zai iya karanta maka ba, amma ya iya fitsara, ya iya bambaɗanci da watsewa da lalacewa. Ya ku ‘yan uwa musulmi, daga cikin abin da suka shirya na aƙidu gurɓatattu, wanda in ka kalla kamar yadda masana ke cewa a social sciences, wani abu ne wanda yake za a ajiye maka a kasuwa, kai da kanka za ka je ka siya da kuɗinka da hannunka da ƙafarka, za ka kawo gidanka kuma ya zame maka annoba ko kuma alaƙaƙai, amma kai ma baka san ka sani ba. Abin ga ya cika gurɓacewa na irin tunanin waɗannan maguzawan turawa na yamma ya riga ya ci al'umman musulmi, sai dai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya kuma ya tsare. Daga cikin abin da suka shirya, wato shine yadda za a yi a wawwargaza abin da ya shafi itiqadi wanda yake ya shafi addini. Za a nuna maka cewa kar ka damu da cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala, ana bin hanyoya mabambanta, wanda a cikinmu an taɓa samun yaro musulmi daga cikin tsatson al'ummar musulma ya fito yana cewa babu wani abu da ake cewa Allah, iyazan billah. Ya doki ƙirji yana cewa ai ba wani abu ba ne ya mai da al'ummar musulmi baya ba illa riko da addinin musulunci. Sai yana ƙoƙarin kafa hujja da cewa ka kalli ƙasashen yamma, ka kalli turawa ka gani, hankalinsu a kwance, suna cikin rayuwa wacce take ainihin mai natsuwa da daidaito, amma ka duba ƙasashen al'ummar musulmi za ka samu kaga cewa nan ne ake kashe-kashe, nan ne ake yaƙe-yaƙe. Shi a nashi tunanin kenan. Wannan tunani ne irin tunanin wanda yake maguzawan Yahudawa. Ƙarƙashin irin wannan, yana daga cikin abin da suke cewa ya kamata a zo a daidaita addini, da wanda ya ce Allah uku ne, iyazan billah, da wanda ma ya ce ba Allah, da wanda kuma ya ce Allah ɗaya ne subhanahu wa ta'ala, ya kamata a zo a daidaito a tafi tafiya guda ɗaya, saboda wai duk abin bautawa guda ɗaya ake bauta ma. Irin wannan tunani gashi nan yana bibiyan wasu daga cikin al'ummar musulmi wanda suke ikirarin wai su musulmai ne. Shine zaka ga mutum zai rubuta yana ikirarin musulunci ya ce maka bai yadda da Allah subhanahu wa ta'ala ba a wurinsa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi sa bai yi imani da Allah ba. Sannan annabin ma bai yadda da shi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kuma dalilin sa saboda ba shi da na hannun dama sai Abubakar ne Siddiq radiyallahu an. Irin waɗannan aƙidu ne wanda yake tunani irin na maguzawan Yahudawa. Daga cikin asalolinsu wanda suka ɗaura mutane a yau shine za a bi jinsi jinsi misali, domin su suna cewa su ne ‘ya'yan Allah, iyazan billah, su ne fiyayyu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, su ne zaɓaɓɓu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka duk wanda ba su ba, ba ɗan adam ba ne, duk wanda ba su ba, ba shi da bambanci da kare, duk wanda ba su ba, ba shi da bambanci da karya. Shi yasa za ka iya ganin cewa a wurinsu a rubuce za ka iya ainihin zaluntan wanda ba Bayahude ba.
Asali ma in ka cuci mutumin da ba Yahude ba, wannan addini ne kayi abin da Allah yake so a wurinsu. Amma laifi a wurinsu shine ka zalunci ba Yahude. Irin waɗannan za mu gani a yau. To al'ummar musulmi a yau zaka duba ka ga zamba, bita da ƙulli, ainihin sama da faɗi zaka samu a cikin al'ummar musulmi a yau. Abin ya yawaita, har ma idan zaka zanta da wasu daga cikin al'ummar musulmi sai ya ce maka, ai malam, mu'amala da irin waɗannan mutanen, mu ga ire-irenmu da Allah ya kai mu wani matsayi, mun fi samun kwanciyar hankali da lumana, saboda mun jarraba mutanen namu duk gaba ɗaya, daga wanda yake neman rayuwanka sai wanda yake neman dukiyarka. Me yasa musulmi zai zama akan irin wannan turba? Me yasa zai zama irin wannan tunani? Asali na uku wanda yanzu gashi nan yana nan yana ta bibiyan mu shine suka ce za mu zo mu matsa ƙaimi akan duk abin da ya shafi gurɓacewa. Sun rubuta suna cewa wannan kuma ba zai yiwu ba, ba za mu iya wargaza addini ba idan ba mu haɗa hannun jari da mata ba, da su za mu yi amfani wurin wargaza duk wani addini wanda yake ikirarin addini ne. Sai ka duba ka ga yanzu zina ta kai wani matsayi wanda ina faɗa zan nanata, yanzu cikin matasa sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so shi da rahama shine wanda zaka ga an ce yayi aure bai san yarinya ba. Wannan al'amari ya yawaita, ya fankama, zaka ga har ma abin tun ana kyara ana kyama, abu yana nema ya zama ado a cikin al'ummar musulmi. Allah ke mana tsari. Wannan tsari ne wanda yake Yahudawa sun kawo al'umma, sannan suka ce za mu yi amfani kuma da syllabus na makarantu. Ka duba ka ga manyan jami'o'i na duniya yanzu Yahudawa suna nan suna ƙoƙari sai an canza syllabus don abin da zai nuna tarihin magabata, ya nuna ƙaiminsu da ƙwazo wurin dakon wannan addini da tallansa. Ba su yadda a karantar da shi ba, sai dai a karantar da kai nahawu, a karantar da kai sarfu, a karantar da kai hukunce-hukunce, amma ba a so ka san asalin tarihin addininka. Sannan ƙarƙashin wannan suka ce za mu yi ƙoƙari za mu bai wa ‘ya'yaye ‘yanci akan iyayensu. Shine za ka ga a turawan yamma, kai a matsayinka na uba za ka haifi yaro, ka ci kashinsa, ka ci fitsarinsa, kai za ka biya kuɗin makarantansa da komai, amma ba ka da iko da shi, baka isa ka tirsasa masa ba. Idan ya zama na ka masa tsawa ma, yana iya kai ka kotu ya ce ubana ya daka min tsawa, ina neman dala kaza a wurinsa compensation, kuma za a biya sa. Irin wannan abu ya faru shine lokacin wancan tsoho, lokacin da yake shugabanci, ya yi ƙoƙari ya kawo mana irin waɗannan abubuwa da suran ‘yanci na yara, ana danne su, ana musu kaza. To malam, hankali zai ɗauka ka haifi yaro, ka ci kashinsa, ka ci fitsarinsa, sannan a ce ba za ka ɗaura shi akan tarbiyya ba? Wannan wani abu ne wanda hankali ba zai ɗauka ba. Sannan sai ka tambayi shi mai wannan itikadin, a lokacin da ka tafi neman auren uwarsa, shi yaron naka, ka biya sadaki, shi a ina yake, wace gudunmawa ya bayar, har da yanzu zai zo ya tsaya ya ce maka ba ka da ikon ka tsawata ma ɗanka? Daga cikin asalinsu guda huɗu suna cewa, na huɗu suna cewa za mu yi ƙoƙari ba ruwanmu da dattawa, ba ruwanmu da ainihin waɗanda suke tsaka-tsaki, su ba dattawa ba, su ba matasa ba. Za mu zo ne mu matsa ƙaimi mu tsaya sai mun ga cewa matasa sun lalace. Za mu ba hanyoyi daban-daban, irin NAF club ɗin nan za mu bi, za mu sanya musu son wasanni, sannan za mu ɗauki tafiya, abin da ake cewa excursion, za mu dinga ɗaukan su muna tafiye-tafiye da su. Sai ka samu kaga matashi musulmi ya shekara 25, 27, 28, 30 bai iya tada maka iƙama ba, ba mai maganan Fatiha ma ba wanda ke magananta. Iƙama wannan ka ce ya tada, saboda wannan ya faru wani lokaci, sallah ta same mu, yaro ya tada iƙama ya tsaya yana budin-budin, ya kasa tadawa, kuma bana da tunanin ya gaza shekara 25 a rayuwarsa. Ina za mu? Amma in ka ɗauko tarihin wani ba magujan ba Yahude ɗan ƙwallo, zai karanta maka ya ce wane kaza ne, wane kaza ne, kaza da kaza. Don haka sai aka ban mu kawai sunan musuluncin, amma addinin ba mu sani ba. Ka rantse da Allah kar ka yi kafara, idan da za a turke mu tun daga ɗan shekara 80 ɗinmu zuwa ƙasa, a ce addinin nan yadda yake haka za mu yi, to da in dai wuta ce da yawan mu za su shiga, saboda ba a san addinin ba. An riga an kautar da mu kawai, ba wani abu, tunaninmu ba nan yake ba, komai namu ba nan yake ba. Don haka dole ne mu yi hattara, mu sanya idanu akan matasa. Sannan suka ce za mu yi amfani da tallan shaye-shaye kamar yadda yake faruwa. Shi yasa nake jinjina ma ainihin Buba Marwa retired irin ƙoƙarin da yake, bai yi wata 2 a office ba, amma ka duba kaga irin Abubuwa waɗanda aka kama over 3 billion a wannan ɗan tsakani. Akwai mutumin da a baya can an san cewa dealer ne na illicit drug, amma mutumin nan shekara 10 wai an ce ana neman shi, wai ba a kama shi ba, amma cikin ikon Allah an kama shi satin da ya wuce. Ashe kenan kun ga wannan wani al'amari ne wanda yake an kitsa sa. Ga yaranmu nan muna cewa muna da yawa, amma ana ta lalata mana su. Mu kuma yaƙin ma ya riga ya ci mu, amma ba mu san ya ci mu ba. Asalin su na biyar shine suke cewa duk wani ƙarfi wanda mutum ke takama da shi, za mu yi ƙoƙari mu ragargaze shi. Yanzu ina faɗa, ka duba ka ga mu mun tashi da al'adunmu, mun tashi da tabi'unmu wanda bai ci karo da addini ba, amma sai ka duba ka ga ɗabi'unmu sun canza, al'adunmu sun canza. Kai, yanzu hatta biki idan za mu yi, sai ka ji an ce a zo a yi anko. Ankon nan ba ta adamu ba ce, ba mu san inda aka samo shi ba. Sannan idan ma za ka yi riko da hadisin da ya ce, wanda ya tabbata a cikin Bukhari, idan mata sun taru su ya su, ba laifi ba ne su kaɗa dundufa. Menene yasa ake gayyato wani shaidani wai shi DJ ko wani abu haka? Al'adar wace ce? To in ka duba kaga, sai kaga tun daga al'ada, dama addini kar ka yi magana, mun saki al'adun namu gaba ɗaya. Abin da ya shafi cin abinci da sauransu, mun aro al'adun wasu, muna tunanin wai shine wayewa. Kai, hatta irin makaɗan nan ma namu na Hausa na gargajiya, duk da waƙar bata halatta ba, amma ka duba ka ga an manta ganguna, an manta kalangu da irin waɗannan abubuwa, an koma ana odan piano da wasu abubuwa, wai muna tunanin mun waye, mun ci gaba. Wannan duka makida ce da sharri irin na Yahudawa. Saboda in al'ada bata ci karo da addini ba, malamai na usulul fiqh suna ganin la ba'asa, babu laifi mutane su yi ta'amuli da ita. Amma haka muke. Asali na ƙarshe shine suka ce za mu ba da dama mutum ya yi addinin da ya ga dama. Sannan akwai hurriyatu ta'bir, shine wato freedom of expression. Mutum yana da dama ya faɗi abin da ya ga dama, ba wanda ya isa ya ce masa kaza. Shine za mu ga wani mutum ya zo wai saboda shi yana da hurriya, yana da yanci, ya ɓata Ƙur'ani, ya ɓata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɓata sahabbai, ya rusa addinin gaba ɗaya, wai da sunan cewa yana da constitutional right, constitution ya ba shi dama ya yi abin da ya ga dama. Daƙiƙin dabba, jaki, jahili ya manta cewa a lokacin kai da kake tunanin cewa ikonka ya fara da ‘yanci ko ya ƙare, to a nan ne kuma na wani ya fara. Don haka dole ne mu sanya ido, mu tsaya. Yaƙi ya riga ya ci mu, sai dai in mun samu taimakon Allah subhanahu ta'ala. Yanzu jiya a Zamfara ana maganan cewa 'yan bindiga sun je sun yashe mata 300 yanzu for now, don ba a riga ma an gama sanin adadinsu ba. An yashe 300 for now kafin statistics ya yi bayanin asalin adadin da aka kwasa. Ashe kenan kun ga idan ba mu koma ga Allah ba, mun gyara ɗabi'unmu, to arewacin nan da kake gani gaba kaɗan za ta zama tarihi. Allah ya mana tsari. Mu gyara ayyukanmu, mu koma ga Allah subhanahu wataala, mu yawaita istighfari. Wannan wani abu ne wanda aka shiryo, aka kitsa. Akwai adadin mutane a duniya kusan biliyan 7 da miliyan 800. Abinda suke cewa, muna son sai mun rage mutum biliyan 3 a doron duniya saboda a rage talauci, a rage damuwa. To duk kuma ba kowa ake hadafi ake targeting ba, idan ba wasu al'umma da suke wanke damtse ba, suke sallah, suna kallon alƙibla ba. Mu kuma mun gaza cewa mu ne ake nufi, mu ne ake hari, mun saki addini, duniyar bata samu ba. To ina za mu sa kanmu, jama'a? Allah muke roƙo subhanahu wataala ya ɗaukaki addinin Musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, taimake mu akan binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, taimake mu akan guje mata. Allah, mun tuba, fitina ta dame mu, ya Allah ka yaye mana. Allah ka yaye mana fitina, mun tuba. Ya Allah, mun tuba, Allah ka yaye mana fitina. Wannan abu da ya dame mu, Allah ka yaye mana. Abinda muke iyawa, Allah ka huwace mana. Wanda ba za mu iya ba, Allah ka iya mana. Abinda ke ba mu tsoro, Allah ka yi mana maganinsa. Masu tashin tashinan nan, Allah cikin ilimin ka, in masu shiriwa ne, Allah ka shirye su. Idan ba masu shiriwa ba ne, Allah ka kama su kamo irin na Adawa da Samudawa. Don mutumin da ya hana mutane zama lafiya, Allah kar ka bashi ya zauna lafiya. Wanda ya fitine mu, Allah ka fitine shi. Wanda ya addabe mu, Allah ka addabe shi. Wanda ya hura mana wuta, Allah ka hura masa. Don mutumin da aikinsa hura wuta ne, Allah ka kona shi da wutarsa. Mutumin da aikinsa kisan mutane ne, Allah ka ɗaura wanda za su yi ajalinsa. Duk wanda ya ɗaga makami akan mu, Allah ka sa ya zame ajalinsa. Wanda ke neman mu lalace, Allah ka watsa al'amarinsa. Idan ƙarfi yake takama da shi, Allah ka raunata shi. Idan jama'a yake takama da su, Allah ka fasa jama'an, ka jefa fitina cikin jama'a. Ya Allah, ka raya mu da imani, ka kashe mu da imani, ka tashe mu cikin mu'minai. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum.